المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الولا راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقداب فريد دهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. A yau muna zama na 31 a cikin Rimahu, talifin Shehu Umar Futi ta gama da hulawa bi fadalihi wa rahmati wa askina min baharihi bi jahi Rasulullah. Wa fi ara'is bayani, ya zo cikin ara'isul bayan domin ana magana ne a tsakanin menene abinda mutum zai hau kai wanda zai riski gaya ainul muradi, riskan ainul muradi, haƙiƙatul muradi fillahi wa fi rasulillah, yana daga ciki zama da wanda suka zauna da Allah bisidiki wal ikhlasi wal wafa'i. Idan mutum ya zauna bisidiki wal ikhlasi wal wafa'i, to abin da zai baka, zaka samu zama na ma'iyya ma Allah, kana tare da Allah cikin dukkan lamari, za a samu karbuwa cikin duk abubuwan da Allah ya yi wa ɗan adam. Allah ka mana haka. To a wannan ne yake fada cikin araisul bayani fi haqa'iqil qur'ani inda qauli ta'ala la yagarunaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Kar wani abu ya rikitar da kai ko ya rudar da kai. Taqallubul ladzina kafaru fil biladi, wanda suke bayan ƙasa daga cikin kafirai, kas rudar da kai saboda samun mata'un ƙalilun, saboda samun duniya wanda yake abu ne ƙararre, makomansa wanda yake kafiri ne cikin bautuwansa, to ma'awahu jahannam, makomansa wata jahannama ne, ko me ya samu a duniya. Wa bisal mihadu, kaga majinkirta ta munana kenan, Allah ya kiyaye mu, shimfiɗa ta munana. La yu'jibannaka dawahul munkirina fi buldanin. Hakanan almunkiruna wanda za su yi maka inkari, kar ka damu da su, duk abin da za su yi su ma dama Ka samu as-sidq wal ikhlas wal wafa'u. Duk abin da za faɗa kanka, kar ka damu. Litadlibul fasahata, da neman fasaha, wal balaga, da balaga, wa takallufu, da takallufi, fil adabi wa zinati, cikin ladabi da ado. Ɗalaban, wannan nema ne lissarfi wujuhin nasi. Idan mutum malaman zahiri, abin da ake nufi a nan hawa biyu ne malaman. Akwai wayanda suke sallama wa bayan Allah, ba sa ɗaukar su ala wajhil alamati. Sun ɗauke, sun yarda cewa kawai na Allah ne, ba alama, ba wai dole sai da alama suke gane bayin Allah ba. Sun yarda bayin Allah suna nan, kuma za a yi mu'amala da su gwargwadon yadda aka tsinci kai. Karka yi tsammanin wannan ba mutumin kirki ba ne, wannan ne kawai mutumin kirki. Kowa akwai in mazaharin da ya fito. Wani zai fito ne a siffan ƙasƙanci, wani zai fito ne a siffa ta kamala. Wani zai fito a siffan ƙasƙanci, wani zai fito a siffa ta kamala. To wanda ya zo a siffa ta kamala, wasu ba sa yarda cewa wali ne. Wanda ya zo a siffa na ƙasƙanci, a wannan lokacin suke ganin shi ne wali. To waliyan da suke duniya ba duk iri ɗaya ba ne, ko ina an zuba su ne, ko cikin kamala ko cikin wato ƙasƙanci, zilla, za ka ga abun a haka. To yawanci malaman zawahiru su suke ganin cewa malamai irin wancan su ba su kai ba. To su kuma mafiya yawa suna amfani ne da ado na kalma, fasaha, balaga, takalufu, adabu, riyasat, zina. To wannan shine idan mutum ya tafi akan wannan ne ba zai sa a gane walittaka ba, to an shiga cikin bala'i. Ɗalaban lissarfil wujuhin nasi wa ri'asati wal hayli bi awliya illahi. Shine idan mutum ya zo zai kafa dalili, zai ce wane ma ƙazami yana daga cikin waliyan, misali, kaman wane ma duk yadda ya fito a duniyanci yana shi ma wali ne. To suna amfani da fasahatul lisani, harshe. To wannan fasahar lisan na harshen ba zai ba da wannan ba. Fa inna ahwalum, yin halayensu masu wannan, min muzaharafatil faniya, ado ne ƙararre, yuriduna biya isqadil jahi as-siddiqina inda khaliqi, amma suna nufin su watsar, su sarayar da masu martaba na a wajen Ubangiji wanda suke siddiƙai. Yana cewa wa ana bi jalali fi kulli nafsin, jalalata tana cikin kowane irin nafsu, rafi'u darajatihim, zan ɗaukaka darajarsu, wa zidi fi mulki wilayatihim, zan ƙara cikin mulki wilayarsu, ragama lil munkirina, dan mayar da turmuzahancin munkirai, wayar gaman zan juyar li'ulufil mubtilina, ga masu ɓata lamari da yawa. Ƙala wa idan la yagarrannaka, bi ma'ana kar ya ruɗa da kai, wala yaftinannaka, kar ya fitinar da kai, sihhatu ibdanihim walinu aishihim fil alam, wato lafiyan abdanihim jikinsu, walinu aishihim da sauƙaƙan rayuwarsu cikin alam, kar ya ruɗe ka. Wa taysiri qibal duniya ilaihim, yanda duniya za ta fuskanci masu wannan siffan, kar ka damu da su. Fil biladi, a cikin garuruka, bijahihim inda al'amati, saboda ganin girmansu da ake yi a wajen ammawa, wanda kuma ake ganin wa'incan masu wancan siffofin ne, masu ikhlasi, masu sidiku, masu wafa'u, masu amana, to ba su kai wannan ba, to kar ku damu da su. Kar a damu da wa'inda suke malaman zawahiru akan a kawar da martaban malaman sufaye. Fainum, domin su yuharibuna ni, suna yaƙana ne, in ji Ubangiji, bi ihanatihim awliyayi, saboda suna walaƙantar da waliyai na zubin izala kenan. Wa mubarazatihim, suna fito na fito da su, bi adawati ahibai, suna jona masoyana su yi baƙin ciki a wajen mabiyansu. Fa inna ayyamun, to kwanakinsu ƙalilatun, bai da yawa, wasaratun kasiratun, hasararsu kuma ta yi yawa, Allah ya kiyaye mu. Inda dulu'i anwari, lokacin da hasake-hasake na suka fito, min sharqil qiyamati, daga gabar ɗin nan na tashin, ala wujuhi awliyayi, a fuskokin masoyana, haisu qultu, har gurin da nace wa sharaqatil ardu bi nurin rabbiha, lokacin da sharqu ta wa sharaqatin nuru, wato haske ya haskaka, bi nurin rabbiha, ƙasa ta haskaka, bi nurin rabbiha, da hasken Ubangiji. Afsahum inda da wuduhi, mafi fasahansu lokacin bayyana alkitabu, shine littafi, wa hudurul anbiya'i, da lokacin da annabawa suka zo, wa shuhada'i, da shahidai. Qala, sai ce wa haza wa'idun shadidun li ahli zamanina, mutanen zamaninmu sun shiga cikin garari mai yawa a wannan lokaci, Allah ya kiyaye mu. Wa fi aidan inda qauli ta'ala, da faɗin Ubangiji, rubbama yuwaddu allazina kafaru law kanu muslimina, lokacin nadama ne. Rubbama, da yawa, yuwaddu allazina kafaru, wanda suka kafirce suna cewa laukan musulmina, ina ma mu musulmai ne. To wannan kafaran yana tafiya ne da babul inkari. Eh, kafaran yana tafiya da babul inkari, yana magana ne akan mutane biyu. Kafara billahi almunkiruna li awliya illahi, shine ma'ana. Eh, kafara billahi almunkiruna bi awliya illahi. Idan kafirai kaga wala yagarnaka taqallubul ladzina kafaru fil biladi. To kafaru fil biladin nan, ai ma'ana ma'iyan Allah tare da masoyansa ne. Kafircin a fili yake, sannan inkari a fili yake. Kafircin an kafirtar da wanda suka san Allah ne. Amin. Kafirci sun kafircewa Allah ne. Inkari suna inkarin wanda suka rataye da Allah ne cikin lamarinsu. Saboda haka tunda Allah yana tare da wa'inda suke tare da shi, su ne julasa'uhu, masoyansa, kuma da su ne Allah yake bayyana kowane abu. Da waliyan Allah ne Allah yake bayyana kowane abu.
Saboda haka sun zamo julasa wallahi. Misali, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wahum qaumun la yashqa bihim jalisahum, su ne mutanen da wanda suka zauna da su ba sa taɓewa. La yashqa bihim jalisahum, wanda suka zauna da su ba sa taɓewa, saboda sun zauna da wanda suka zauna da hadaran rabbul izzati. Ko? To kaga ashe abokan zama Allah ne. To tunda sun zauna da wanda suke tare su, suwaye su suke musu inkari? Ai inkari ana yi ne wa waliyai, ahiba'uhu, masoyan Allah. To tunda inkari malamai ne su suke yawa, malamai ne. Kafirai su kuma suna sabawa addinin masu addinin. Allah ya kiyaye. Haza wasfu ahlul inkari, wannan shine siffan ahlul inkari as-saqidina an dariqil haqi, su ne wanda suka saraya gabarin hanya ta gaskiya. Yuwadduna, suna sau law annahum kanu minal muridina, ina ma sun dawo sun zamo muridai ba da ma fatal awanu, lokaci ya wuce. Eh kaga rubbama yuwaddu allazina kafaru law kanu muslimina, ai lokacin ya wuce. Domin a sharakar kiyam, tashin kiyama ta haskaka, lokaci ya zo, abu ya wuce kenan. Wala mai kuno min lamunkirina, ina ma ba su zamo daga cikin munkirai ba. Wani ya kuno min lamujtahidina, ina ma sun zamo daga cikin mujtahidai. Wala mai kuno min lakasal battarina, ba su zamo daga cikin kusala wajen bin bayin Allah masu zikirin Allah ba. Albattarina wanda suke batattu. Wani ya kunu min radina, ina ma sun zamo daga cikin yardadu. Wala mai kunu min lasakhidina, ba su zamo daga cikin wanda Allah ke fushi da su ba. Wani ya kunu min almutawakkilina, ina ma sun zamo daga cikin masu dogaro ga Allah. Wala yakunu fi tadbirin li ajli rizqi min mutamina, ba su zamo masu juye lamarin rayuwarsu dan neman arziki daga cikin wanda za tuhumce su a lahira ba. Wani yakunu min al'alamina, ina ma sun zamo daga cikin alam, wato wanda suka yarda da Allah. Wala yakunu, ba su zamo mina jahilina, daga cikin jahilai ba. Wa minal muwaffiqina, ina ma sun zamo daga cikin masu dacewa. La mina shakina, ba masu kai ƙara wajen damuwa ba. Wa minal arifina, ina ma sun zamo daga cikin arifai. La minal muqallidina, ba su zamo daga cikin muqalladai ba. Wa minal muwahhidina, ina ma sun zamo cikin muwahhidai. Wala minal mudda'ina, ba masu da'awa na sunna ba. Wa minal mukhlisina, ina ma sun zo cikin masu ikhlasi. La minal mara'ina, ba su zamo cikin masu riya ba. Ila na kala, har ya ce su masali qalbi habibihi an inkarihim, ka tambayi zuciyar masoyina akan inkarin wayannan waliyan, shin akwai riba? Sali, ka tambaya. Iyaka an kasalin fi bahsi an shubahin wa ma alimta wa ma qad shaza anka sali. Iyaka an kasalin fi bahsi an shubahin, na ne ka daina kasala cikin bahasin an shubahin, abubuwan da suka rikitar da kai. Wa ma alimta fa amal biha, abin da ka sani ka yi aiki da shi. Wa ma qad shaza anka sali, abin da ya rikitar da kai sali, ka yi tambaya. Wa ɗiba bi khitabihi fu'adihi, ka ji yadda daɗin zuciyarka a cikin maganarka cikin zuciyanka.
Faƙala, sai ce, zarhum ya kulu wa ya tamatta'u, ka bar su su cin su ji daɗin, waila hamul amalu, sannan guri ya ja su su rikice cikin gurinsu, fa sawfa alamuna, amma ƙarshe za su sani. Ƙala, sai ce, wasafal munkirina bi sharrihi butunihim wa shahawati furujihim. Wasafal munkirina, masu inkari, an siffanta masu inkari bi sharrihi, da sharrinsa, budunihim wa shahawati furujihim, da cikinsu abin da suke ci da sha'awan farjinsu, wa amula nufusihim, kuma aka yi lamari na nafsu li shubhihim, saboda an kwatanta su bil baha'imi, da dabbobi kawai. Wa ja'aluhum ajalu min habi amalihim, an sanya su a jihal, mafi jahilci, bi amalihim, da gurin su, munazi'ati min maqadir, da kuma jayayyan abin da Allah ya shirya, shine muqadiru. Li'anna al-baha'ima, domin dabba, la yakunu lahal amalu, ba shi da guri, ba abin da yake guri dabba. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce, ulaika kal an'ami, sai aka siffanta masu wannan siffa kal an'ami, kamar dabbobi, balhum abal, ba ma a balhum abal, su suka fata daga dabbobin ma. Domin dabbobi ana in an yi hisabi za a ce musu kunu turaban, ku zamo ƙasa. Su kuma wayannan wanda suka siffantu da wannan siffa daga cikin munkirai, su kuma ba kunu turaban ba ne za mu su hisabi na komawa 'yan wuta a cikin lamarin. To kaga wanda aka ce su zamo ƙasa sun fi su kenan. Allah kiyaye. Fahim la ya'lamuna haqa'iqa fasadihim, ba su san haƙiƙan barnansu ba, wa jahlun billahi, da jahilcinsu da Allah, wa bi awliyaihi, da waliyansa. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu da su san ma afsadu min ayyami da'ati, abin da suka bata na daga kwanakin biyayya, bil mukhalafati, da sabawa, inda mu'ayyantul uqubati, lokacin da za su ga uquba a fili, ko uqubal hasarati, da hasara yadda za ta same su. Shi inkari munkiri aya ce ta kafirci. Inkari na munkiri aya ce ta kafirci, saboda idan mutum yana inkari, duk abin da aka yi bai yi daidai da kai ba, shikenan kawai ka rusa shi. Duk abin da bai yi daidai da fahimtanka ba, ka rusa shi. To dama gida ɗaya za su fito da kafirci. Duk abin da ƙudurar Ubangiji ta zartar, in a ko kafiran ne, ai suna ƙi ne saboda ba su ga abin ya fito daga Allah yadda suke so ba. To saboda haka da inkari da kufuru suna fita ne a milla ɗaya. Abinda munkiri yake yawaita inkari a kai, to haka kafiri yake inkarin Ubangiji a kai, ya zamo kafirci. Wannan milla ce wadda za ta jona mutum akan kafircin zalla. Saboda baka yi da abin da Allah shirya ba, kuma Allah ba haka tsarin sai yake ba. Allah ya kiyaye. Wa fi Uhudul Muhammadiyya li Sharani, a Uhudul Muhammadiyya na Sharani, anna Sheikh Sirajuddin, Sheikh Sirajuddin walid Sheikh al-Islam Salihu Balkini, shine mahaifin Sheikh al-Islam al-Bulqini. Shi Imamul Bulqini, wato shi Balkinin nan Sheikh al-Islam ne, shi ne wanda Imamu Suyuti ya roƙi Allah, Allah ya ba shi fiƙihunsa da sanin hadisin. Ya sha ruwan Zamzam, tausalin da ya wajen shan ruwan Zamzam ɗinsa, ya roƙi Allah, Allah ya ba shi sanin ilimi irin na Shehul Islamul Bulqini da kuma Ibn Hajar. Da wannan ne ya sha ruwan Zamzam. Sai da kuwa Allah ya masa duk abubuwan da ake nufi, Allah ya masa. To shi Imamul Bulqini wata rana da kansa marra yawman ala babi qaumin, ya wuce wani ƙofa a Misra, fa waje da zahamatan hunak, sai ya samu tarmitsitsi. Faƙala, sai ce, ma hazi zama, menene wannan zihaman da aka samu? Faƙalu lahu, sai aka ce masa, shas min auliya illahi ta'ala, wai wani waliyi ne ya bi hashishi, yana sayar da, mu ce na ba ciyawan kamar wayoyi, shi ne hashishi. Faƙala, sai shi kuma Salihu Bulkinin fa shawul Islam, lau haraji dujalu hina izin fi Misra la taqadu min shiddati jahlihim. Yace da dujal zai fito a wannan zamani, to da ya samu mabiya saboda jahilcin mutanen gari. Bi ma'ana wali ya sayar da hashish, sayar da taban shi ya duba, wali ya sayar da taba wiwi, to lallai sai inkari. Yawa, to inkarin, mahallin inkarin nake son a gane. Kaifa yakunu shasun hashashan, ya za a yi mutumin da yake sai da wiwi ya zamo min auliya illahi, a ce kuma waliyin Allah ne? Inama wa min harafishin, wannan magana banza ne. Sun mawalla, sai juya tafi. Fasuli ba Shehu jami'a ma ma'ahu haddal fatihata. Daga wannan lokacin wannan shehin ya cire duk abin da ke tare da shi na ilimi, har fatiha babar marba. Imam Bulqini fa, har fatiha baban shi da shi ba. Fatana kartu alaihi awalahu, da ya yi masa inkarin halayensa, wasaratul fatawa ta ti ilaihi, sai fatawa suna zuwa masa, fala ya rufe sha'an, bai san komai ba. Imam Bulqini wannan siya ma ƙala fi haƙƙi hashashi, sai ya manci me ya tafi faɗa akan wannan mai sai da wiwi ne. Fa suka zalika fi madrasati, sai ya zauna a makarantar da yake Biharatul Bahadini, a gurin da ake ce ma Bahauddini, ha anguwa ne makarantar. Salasatu ayyamin, kwana 3 ya zamo jahili. Kwana 3. Fada ala alayhi alfaqiru, sai wannan mai sayar da wannan fakirin ya zo wajensa. Fashika ilai halahu, sai ya ba shi labarin ga halin da nake ciki. Faƙala, sai ce, haza min hashashin, wannan mai sai da wiwi ɗin nan ne. Allazi ankarta alaihi, wannan ka masa inkari, Kace bai kai ba. Fainal faƙira, shi wannan faƙirin jalasa hunaka, ya zauna a nan, fataban nasu ana akan lashishi, duk wanda ya sha wiwi din kuma sai tuba. Bala ya kuza ahadun min yadihi, ba wanda ya zo ya karɓa wiwi din a hannunsa ya sayar, wa wudu la akaliha abadan, ya sake zuwa ya sha. Kaga an turo shi ne dan wannan aiki. Irin wannan abin ne izala take gani da wahabiya take gani, sai ta raina mutane da wannan. Ai na faɗa a nan garin akwai mutumin da aka yi shi a layinku. A lokacin ana kiran anguwan Jahannama Road, haka ake kiran anguwan. Shehi ne yake gaya mu, ya ce mutumin yana da kekensa, da keke yake zuwa duk ɗakin karuwan da ya shiga, duk ɗakin karuwan da ya shiga, washe gari ta daina karuwanci kenan. To wa'azi yake mata, a'a fasikancin yake yi da ita, me yake yi da ita, Allah shi ya sani. To amma ta daina karuwancin kenan, gabaki ɗaya ta tuba kenan. Kaga irin wannan. To wani sai ka ce masa ai wali ne, sai ce wali ko ɗan iska, haka dace. Shine irin su Kabiru Gombe duk suka ja mutane suka wargaza su. Abin da ake nufi, duk abin da ka gani kar ka yi saurin inkarinsa, ka sallama wa Allah cikin abin da ake yi shine ka sallama. Ba zunubi shi yake sa ba, zunubi ba shine tarkon ba wali ba masumi ba. Wali yana zunubi, yana zunubi. Saboda haka kar ka fasaranta ma'asumi ne, mahafuzi ne, an kiyaye shi ne da waɗansu irin kiyayuwa wanda Allah ya masa. Kaga mahfuzi kenan, ba wai an yi shi ne jibili bai taɓa zai iya sabon Allah ba, a zai. To idan ka yarda ka gane wannan, ka tura kowanne, ka jefa shi a cikin fasikai, ka jefa shi a cikin iska, ka je, akwai damuwa. Kuma akwai su. Shine wannan waliyin da Shehu Ibrahim ya yi magana a babban dodo, wanda Abdulali, ai ya je wajen Abdulali guda biyu ne, ɗaya waliyi ne, ɗaya kuma ɗan iska ne. Shi ya tashi zuwa wajen Abdulali mutumin kirki, sai ya je wajen Abdulali mutumin banza. Da ya je wajen Abdulali mutumin banza, sai shi kuma yana ganin kaman, sai yana ganin kaman shi Abdulali mutumin banza ɗin yana gwada shi ne, sai ya sa shi ya kawo, a kawo masa giya, a kawo masa kaza, a kawo masa mata misali. To sai shi kuma sai bai kalli giyan da ake kamar da komai da komai ba, sai yana tsammanin ai yana gwada shi ne don ya kore shi. A ranar da safe zuwa yamma ya zama ƙudubi, domin sai Abdulaliyin nagarin shi kuma lokacin sai zai koma ga Allah. A ranar da safe ya fita zuwa yamma ya zama ƙudubi saboda husnul kasadi. To akwai irin wa'annan da yawa a cikin wali. To sai a ce kawai saiti ɗaya abin da ka sani ko kake zato dole sai shi Allah zai yi. To wannan shine abin da yake wahalar da yin izala da wahabiyawa. Duk abubuwan da gabaki ɗaya waliyai suke kai, ba ta shakuli iri iri ɗaya ba ne. To irin wa'innan kowanne akwai yadda aka yi da shi, kowanne akwai yadda ake son a yi da shi, kuma kowanne akwai yadda ake son a zaunar da shi. Dan wani ya fito, akwai waliyi an yi shi a wasai, alamansa mashayi ne, amma zakiru ne. Yana wasu irin abubuwa na mamaki. Kaga in aka ce ga wali a wajen ɗan izala zai zamo? To mu muna karɓan kowanne ya zo mu yi mu'amala da shi, mu bi kawai mu bar Allah da shi da mu'amala da shi da bawansa. To wannan shine ake cewa ai 'yan ɗariƙa fasikai ne, 'yan ɗariƙa kaza ne, ba haka ba ne. Sanin mu da su ne ba iri ne ba. Su sun san Allah sun mar iyaka, mu kuma saninmu da Allah ba mu mar iyaka ba. Komai zai iya fita a cikin siffan, amma kuma aiki ake yi kamar na wannan. Imamu Bulqini duk wanda ya san shi to ya san malami ne yanke na a duniya na ilimi. To ga abin da ya faru, ya faɗi saboda wancan. Fala yaudu ilaiha hatta ya muta, fara sada ilaihi, sai ya tura wajen Imam Bulqini wasta gafara lahu, ya nemi gafara a wajensa, yuraddu alaika halahu, yana neman a mayar masa da halinsa. Farasar lahu mujarrad ma qabala rasul, lokacin da mai mutumin ya zo an shaɗa nahnu laharafi, abin da ya ce masa, mu fa mutanen banza ne, la naskunu lawalid durar, ba ma zama a madaukaka gurare, wala na ra'i wala na shadatu zuri, ba ma riya, ba ma shaida irin na ƙarya, ka faɗi abin da ba haka ba ne. Eh, haka shi wannan wali yake faɗa. Eh, naqnau bi luqmatin, mun wadatu da loma ɗaya na halal, wa khirqatin fi masjidil mahjura, kuma mun yadda mu sa tufa mai faci mu zauna a masallaci. Eh, mu hijira ga duk abin da Allah ya karo ya hana. Eh, man kana za halu haluhu, wanda ko wannan halin irin halinsa kenan, zambuhu magafura, zanubin sababu an gafarta masa. Falau kunna usatun, da mu masu sabo ne, bi bai hashishi, wajen sai da wannan taban, ma qadarna Allahu ala salab shekh, da bai yiwu shehun nan yanda ya kalle mu ya zama ba haka ba. Eh, yanda ya faɗi abu a kanmu, to da ya zama ya shiga wani lamari. Su maƙala lahu, sai ce masa, adina arbatu harfani, ka bani harfan guda huɗu maliku shiwa soyayyu, wa arba mayatu ragifan, ka bani gurasa guda 400, wa ta'al majalisi, wa ta'al mujalisin indi, ka zo wajen zamana kullum duka man ba'at lahu qira'atul hashishi, duk wanda aka sayar masa qira'a na hashishi, zana lahu ridilan, a sanya masa ridili na mizani, wa dahu ragifan, a bashi ragif guda ɗaya, shine ragifi masa ko. Shakka zalika ala Sheikh islam, sai shehin ya ce ai ba zai iya ba. Fama zalabi a sahabahu, abokanansa ba su gushe ba hatta fa'ala zalika, sai suka tara. Wasara yuzanu likulli wahida rajulan, kowane sai ana bashi. Aka zo ya zauna wajensa da shi da Shehu Islam al-Bulqini suna sai da taba. Eh, ya ce tuban ka kenan. Eh, wai udi ragifan, in aka bashi ridili ɗaya sai a ba da ragifi ɗaya. Wa Shehu ya tabassam, shehun yana dariya, wai kuda ya ce nanun nahallihim fil badini, ko kuna yi musu a zahiri, mu kuma muna warware su a badini. Duk wanda ka bayar Duk abin da aka yi gashi nan a zahiri haka ne, amma kuma a badina an kwance masa sarƙan da yake ciki. Wa anta talim bil zahiri, kai ko kuma kana ya zahiri, ila an faragatin ragafan, har sai da wannan ragifin guda 400 suka ƙare. Sun maƙala lahu, sai ce izaf ila dikun, koma wajen zakaran gidanka, koma wajen zakaran gidanka, allazi fawqa sadai madarasatika, wanda yake kan saman makarantanka, wasbahu, ka yanka shi, wa qul kalbahu, ka ci zuciyarsa, ya rudda alaika ilimaka, iliminka zai dawo. Iliminka zai dawo. Fa billahi alaika, na haɗa ka da Allah, kaifa tankiru alal muslimina, me yasa kake inkari wa musulmai bi ilimin hamalahu dikku fi kalbihi, da ilimin da zakara ne ya haɗe ilimin naka, zakara ne ya haɗe iliminka ga baki da aka ba shi ajiya. Fa min zalika lokatu, daga wannan lokaci, ma an kara albarqini ala ahadin min arbabil ahwali, bai sake ba, ka sake ma. Mustapha al-Bakri, Mustapha al-Bakri mai salatul fati, jikan Shu'ab, Saidi Abubakar Sadiq, akan a digon ba na bismillah, digon ba na bismillah, sai da yi majalisi 1200 da wani abu. Duk abin da yau ya yi ba shi ne gobe ba. Cikin irin ilimin da Allah ya bashi, sai ya tsinci wani waliyi yana zaune a bola, yana cin abincin da ke cikin bolan, irin wanda aka jefar, amma makashiful aurati a Misra, makashiful aurati, ba kaya a jikinsa. Sai ci kai, gyara jikinka. Sai ce ma ra'aita minni shay'an, ba abin da ka gani a jikina. Daga wannan duk abubuwan da yake tafi da shi na iliminsa aka shafe. Wanda fa mai wannan ilimin ɗigon ba ya yi majalisi 1200 da wani abu a kan ɗigon ba, amma an share. To ya don Allah, sai daga baya tukuna aka dawo masa da ilimin. Mu irin gidajen da muke ciki kenan, ba gidan kwano ba ne, ginanne ne, mahsur, ƙasarun, mufakhamun. To irin abin da ya sa kenan ba za ya zamo ka tafi irin tafiyan kowa ba, ba zai yi ba. Allah ya kiyaye. Wato mutum ya yarda kawai ƙyale bayin Allah akan kujeransu, ka bi ka zauna lafiya, ka ƙi bi komai ya faru. Wa min qaba'il inkari ala auli alal awliyai, yana daga cikin munanan inkari ga waliyai, annal munkirina, su munkirai, muttafiquna asar yahud, sun haɗu ne da alama na Yahudawa wal mushrikina wal munafiqina. Sun haɗa da yahudu da mushriki da munafikai, duk alamomi ɗaya ne. Fala shakka, babu kokwanto, annallah ta'ala yu'aqabuhum, Allah yana musu mu'aqaba bimisli ma uqiba bil yahud wal mushrikina wal munafiqina. Munkirai masu inkari, Allah yana musu iqabi irin na mushrikai da Yahuda da munafikai, littisafin bi sifatil mazkurina, Saboda siffan irin aikinsu iri ɗaya ne, aikinsu iri ɗaya ne gaba ɗaya. Wa minha, yana daga ciki isaru musubatul fiskatul fajara, sun zaɓi zama da fasikai fajirai, min al'usatil mukhalifina, masu saban Allah, masu sabawa, wal muluku zalamil ma'anidina, masu mulki azzalimai masu tashin karan hanci. Wa minha, zaman su yana kama da annam ya na innal lazi alaihi almaluku wa zulmatu wa awanum, yana kama da irin wanda zaman masu mulki azzalimai da mataimakansu. A nan shine addinin qawi wa Siratul Mustaqim, shine addinin su, shine kuma hanyar su. Wa ma alaihi ulama al-akhirati, amma abin da malaman lahira suke kai, wal kiramul bararati, masu girma butatu, allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, wanda suke ambaton ubangijinsu safiya da yammaci, yuriduna wajahu, suke neman yardan zatin Allah, huwa dariqul iwaji saqimi, shine a dariq hanya al awiji karkacecce a saƙimi mara kyau. Wa yas'amuna, suna riyawa annama alaihi ahlul awaidi, abin da suke kai na daga al'adansu azzamima, wanda yake zargi zamimi, wal bidai alqabihi, da bid'a alqabiha wanda yake mummuna, allati turasaha, wanda suka gada, man kana fi dalalil qadimi, wanda yake cikin bata mada daɗaɗe, huwa allazi alayhi rasulullahi wa hizbu sami, shine wanda yake kai manzala sallallahu alaihi wasallama. Allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajahu. Wannan kuma ulama wal akhirati wal kiramul bararati, wanda suka ɗauka sun koma akan millata sayyidina wa maulana rasulullahi, da wanda kuma suka kauce suka koma muhallin al-yahudu wal mushrikina wal munafiqina. To in aka ɗauka zaka ga wancan sun tsaya kai shine suke taimakonsa, su suna taimakon abin da ba Allah ne yake nufi ba. To daga nan hizbun rasul, jama'a manzala asamin madauka, wa minhu da'ul wudal, shine cutan nan mai wahalan waraka, allazi biddul yahud, wanda shine kishin Yahudawa, an atabaisal wujudi, zalunci. Yahudawa azalimai ne, azalimai ne bi kulli basadatin, ko ta wani hanya. Annaba Yahudawa wanda suka tafi a zalunci ne Allah ya musu, suna cikin zalunci ƙwarai, domin aiko a duniya abin da suka yi wa Gaza ai an sani. Ba Yahudi in aka zo in yana son gidanka, to za a sa a fito da kai gidan. In ka fito da kai da matanka da 'ya'yanka da komai da komai, sai a ce ka tafi, gidan ya zama nasu. Eh, ba maganar saya ba fa, a gidan ya zama nasu. Me yasa? Saboda su jikokin annabawa ne. Shine Shehu Tijjani Yas yake cewa wani ne ya zo ya buga ƙofa, sai ce man, sai ce sharifun ƙudubun, sharifi ne kuma ƙudubi ne. Da ya shiga sai ya zauna, ya hau kan gadon Shehu Tijjani da takalminsa, ya kamo matarsa suka zauna a kan gadon. Shehu Tijjani ya haga hayin mai kunya ne, ya kira kuma Ya kira matar Shehu Tijjani wata zo ta masu wanki. Shehu Tijjani bai ce komai ba. To shine a irin wannan sai Shehu Tijjani ke cewa ga alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan. Eh, alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan. Eh, godiya ta tabbata ga ubangijin da bai riƙi ɗa ba. Ya ce to yanzu wannan ya zo a matsayin sharifi ne yake yin wannan. Ya ce to da Allah yana da ɗa sai ka gama aikin gidanka ya ce ka tashi ka fita. Eh, kau ka bar masa ai ƙasan baban shi ne. Ai haka ne. Eh, tun da Allah ba yi da ɗa, ai shi yasa ka ɗan zauna lafiya a haka ma kenan ake wannan hartabu. To suna shan wahala. Eh, Allah ya kiyaye. Li khawfi suqudi ri'asatihim, saboda tsoron faduwan shugabanci, wal hasadu shine hasada. Qala ta'ala, Ubangiji yana cewa alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taguti wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahada min allazina amanu sabila ulaika allazina la'anahumullahu wa man yul'inillahu falam tajid lahu nasiran am lahum nasibun min al-mulki fa idhan la yu'minuna an-nasa nakira am an yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. To abin da alam tara ila allazina, baka gani ba ne ya rasulullahi, ila allazina utu nasiban min alkitabi, wanda muka ba su nasibi daga cikin littafi, yu'minuna bil jibti, amma kuma sai suka zo suna imani bil jibti wa daguti, suna imani da gumaka, wai kuluna suna cewa lillazina kafaru, ga wanda suka kafarce, haula ahada, wannan su ne mafi shiriya minan lazina ahamanu sabila. Eh, kaga an juya ba ya zo ya koma ƙasa ko? Ulaika lazina la'anahumullah, to su ne wanda Allah ya tsine musu. Wa man yal'ini Allah, duk wanda Allah ya tsine musu, falan tajid lahu nasiran, ba za su samu mataimaki ba. Am lahu nasibun min al-mulk, ko da suna da nasibi na daga mulki, faizan la yu'minun nasa naqira, ba za su yi faizan a wannan lokacin la yutunan nasa naqira, ba za su samu naqiru ba cikin abin da am yasudun nasa, ko kuma suna hasada mutane alama atahumullahu min fadali, saboda abin da Allah ya ba su daga fadala ne yasa suke yin haka. Sai ce to a cikin araisul bayani, alam tara ya Rasulallah, baka gani ba ne me ake nufi ilal lazina utu nasiban min alkitabi yu'minu jibtu daguti wa bakhallahu ahla zahiri. Malaman ilimin zahiri ne aka kunyatar da su, shine wa bakhahumullahu allazina taru ri'asata, wanda su gyaran harshe kawai suke nema, yawa suke a nema balaga waye-waye don a ƙaryata abin da ake don ana neman a shugabanta, bi ma'ana halif sudu, ka saba don ka shugabantar da mutane. Wa an karu ala ahalil wulayati, suna inkari wa mabutan wulaya, a dammarar da su a tunani, a ce su ba komai ba ne, su kuma su ɗaukaka kansu saboda neman mulki. Wa asaru subatal makhalifina, sai suka zaɓi suran masu sabawa, wa ya ƙabilu na hawajisu anfusihim, suka karɓi dauɗaɗan tunani irin na rayuwarsu, alatihiyal jubtu, shine ma'ana jubtu kenan. Wala ya khatawuna asar dagutu, wala ya khatawuna asar dagutu allazi huwa iblis, ba sa kuskurewa lamarin da ɗagutu yake ciki shine Iblisu, wanda ake duk abin da ake bi sun bi. Kaga Yahudu na Yahudu can ko Yahudu mushrikai munafikai, to wayannan abubuwan shi munafiki bala'i ne, Allah ya kiyaye. To a wannan mizanin za a sa su suna cikin wannan tafiyan. Aksari mutumin salliman tasalam wai la tattaki su alkhitami, wanda aka ja su ana nuna masa hanya Allah ka miƙa wuya. To wannan shine asalin abin da ake buƙata, ya zama taslimi salimi, taslimi salimi, ka miƙa wuya ka kuɓuta, amma ba ka ga abin da bai yi daidai da kai ba ka kawar. Allah ya kiyaye, Allah ya taimake mu. Za mu tsaya nan, zai mu tashi a abin nan insha Allah. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في المكان واحد أحد. سبحان ربك رب الحمد لله. الفاتحة.
Sulaiman.